Yana cewa da kai ka sani cewa alhanifiya, in an ce alhanifiya nisba ce zuwa ga me? Alhanif. Alhanafu a lugha ma'anarsa shine al-iqbal. In an ce alhanafu ma'anarsa shine me? Al-iqbalu, fuskantar abu. Alhanafu ma'anarsa shine me? Al-iqbal, fuskantar abu. To alhanifiya, an kira alhanifiya da alhanifiya saboda addini ne, wato shine addini ne da ya fuskanci wa Allah subhanahu wataala. Da haka ma'anar alhanifiya shine hanya madaidaiciya wacce ta fuskanci Allah subhanahu wataala. Millata Ibrahim, addinin Annabi Ibrahim. Allah madaukakin sarki ya faɗa a cikin Alƙur'ani ya ce me? Wa auhayna ilayka an tabi' millata Ibrahima hanifa. Ka bi hanyar Annabi Ibrahim hanif, ma'ana wanda ya fuskanci Allah ya kaucewa wani Allah subhanahu wataala. To wannan addinin na Annabi Ibrahim shine me? An ta'budallaha wahdahu, ka bauta wa Allah shi kadai, mukhlisan lahu din, kana mai tsarkake addini a gare shi. Me yasa aka cewa manzo sallallahu aka faɗa a cikin wannan littafin cewa addinin Annabi Ibrahim shine ka bauta wa Allah shi kadai? Kaga ai kyautuwa a ce ka sani cewa addinin Annabi Muhammad ko, tunda ai millarsa akan mu al'ummar Annabi Muhammad ne ba na Annabi Ibrahim ba. Amma maimakon a ce ka sani cewa addinin Annabi Muhammad shine ka bauta wa Allah shi kadai, sai aka ce addinin Annabi Ibrahim. Dalili shine saboda me? Na.
Saboda shi addinin Annabi Ibrahim shi ne addinin Annabi Muhammad.
Barakallahu fikum. Saboda addinin Annabi Ibrahim shine dai addinin Annabi Muhammad. Kuma kafin zuwan Annabi Muhammad Allah ya aiko Annabi Ibrahim, kuma Allah ya umarci manzon Allah shi da kansa ya bi Annabi Ibrahim. Allah ya ce wa auhayna ilaika an tabi millata Ibrahim hanifa, an tabi millata Ibrahim hanifa. Mun maka wahayi ya Muhammad cewa ka bi addinin Annabi Ibrahim. Wannan shine dalili na farko. Saboda me? Shi kansa manzo sallallahu alaihi wasallam Allah ya umarce shi da yabuwa addinin Annabi Ibrahim. Dalili na biyu, saboda akwai at-tawa'ib ahlul milla, ko mu ce ahlul milal da ake da su, kowanne yana da awar cewa akan addinin Annabi Ibrahim yake. Yahudawa suna riya cewa su ne na Annabi Ibrahim. Kiristoci suna riya cewa su ne na Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Kuna ganewa ko? Masu bautan gumaka su Abu Jahal, mushrikan Makka, su ma suna cewa su ne akan addinin Annabi Ibrahim. Shi yasa idan kuna karatun sira za ku ji da yawa wato Qurayshawa suna cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo ya canja musu addinin Annabi Ibrahim. Ko ba kwa ji ana faɗi? Su ce ya canja addinin Annabi Ibrahim, ya zo da wani addini baƙo saɓanin Annabi Ibrahim. Haka suke zato. To kaga kenan idan ba Yahudi yana cewa Annabi Ibrahim nasa ne, Kirista yana cewa Annabi Ibrahim nasa ne, Yahudawa suna cewa nasu ne, mushrikai masu bautar gumaka su Abu Jahal suna cewa nasu ne, mu musulmai muna cewa namu ne. To menene gaskiya? Sai Allah madaukakin sarki ya saukar da Qur'ani ya ce ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan musliman. Annabi Ibrahim ba Yahudi ba ne, ba Kirista ba ne, sai dai ya kasance hanifan, mai fuskantuwa ne zuwa ga Allah. Musulmi ne shi, bai kasance cikin mushrikai ba. To wannan addinin Annabi Ibrahim din da ake tawarici a kansa, kowa ya yarda cewa Annabi Ibrahim shine wanda wato hanya yake akan hanyar Allah mustaqima. To sai aka nuna maka Annabi Muhammad kansa an ce ba addinin Annabi Ibrahim ko ma akan yake, shine mai tauhidi. Dan ka san wannan addinin na Annabi Ibrahim kuma kai ma ka tafi akan sa, shine kuma addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wanda yake ba Yahude shi ma in yana so ya bi addinin Annabi Ibrahim wannan zai zo yayi. Wanda yake Kirista in yana so ya bi addinin Annabi Ibrahim shi ma wannan zai zo yayi. Shi ma mai bautar gumaka mushrikan Makka inda gaske suke addinin Annabi Ibrahim suke, su zo su yi wannan abin da za a faɗa, shine an ta'budallaha wahdahu, ka bauta wa Allah shi kadai, mukhlisan lahu din, kana mai tsarkake addini, ma'ana aiki. Domin mu san cewa kalmar addini a Larabci takan zo da ma'anar al'amal, takan zo da ma'anar aljaza, aiki ko sakamako. Da Allah ya ce maliki yawmiddin, ya ake fassara maliki yawmiddin? Mamallakin ranar sakamako. Kaga a nan addini ya zo da wace ma'ana? Sakamako. Sannan kalmar addinu tana zuwa da ma'anar al'amalu, aiki. Akan ce kamata dinu tudan, ka kamata dinu ai kama amilta, ko kama fa'alta tudanu ai tujza, kamar yadda ka aikata haka za a yi maka sakamako. Allah ya ce wa raditu lakum al-islama dinan. To almuhim a nan da ya ce mukhlisan lahu din, kana mai tsarkake aiki a garas, sallar ka, azumin ka, zakarka ya zama Allah kakewa. Yace wa bidhalika amara Allahu jami'an nas, Da wannan ne Allah ya umarci dukkan mutane. Wa khalaqahum laha, kuma dan haka Allah ya halicce su. Kama qala ta'ala, kamar yadda Allah ya ce, wa ma khalaqtul jinna wal insa, ban halicci mutum da aljan ba, illa liya'buduni, sai dan sabota mini. Mun fahimci wannan satra din? Anan malam yana nuna mana haƙiƙanin addinin Annabi Ibrahim wanda Allah ya umarci manzon Allah ya tafi akai, kuma Yahuda da Nasara da mushrikan Makka kowa yake da'awar shi ma shi yake yi. Sai aka faɗi menene haƙiƙanin addinin, shine tauhidi. Yawwa, bauta wa Allah shi kadai tare da nisantar bauta wani sa. To abin tambaya a nan, Kiristoci sun bauta wa Allah shi kadai, suna bautar Allah, amma suna bauta wa Annabi Isa. Kaga suna kan addinin Annabi Ibrahim kenan? Ba sa kai. Kaga sun raba hanya da shi a nan. Yahudawa suna bautar Allah shi kadai, suna bautawa Allah, kuma suna bautawa wa Uzairu, suna cewa dan Allah ne. Kaga a nan sun raba hanya da Annabi Ibrahim. Mushrikan Makka suna bautawa Allah, su kuma suna hada Allah da wa? Waɗannan gumakan da suke cewa wai mala'iku ne, gunkin mala'iku ne, 'ya'yan Allah ne mata, suna bauta musu domin su samu kusanci da Allah subhanahu wataala. Kaga su ma waɗannan sun raba hanya da wa? Sun raba hanya da Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. To al'ummar musulmai su kuma wa suke bautawa? Suna bautawa Allah shi kadai, ba sa tarayya da shi da komai. Ba sai bai yadda bauta wani ba, ko da mala'ika ne makusanci, ko da annabin da aka aiko ne. Musulmai sun haɗa kan gaba ɗaya bauta Allah za a wa. Bai halatta a bauta wa kowa ba, duk abin da haƙƙin Allah ne bai halatta a juyowa da wani ba. Sai zama da musulmai suke kan haƙiƙanin addinin Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Shi yasa ya ce me? An ta'budallaha wahdahu mukhlishan lahu din wa bidhalika amara Allahu jami'an nas. Da wannan ne Allah ya umarci dukkan mutane, amma kuma mutanen suka canja. Yahudawa suka ce suka canja, Kiristoci suka canja, mushrikan Makka suka canja. Farkon gurɓacewar addinin wato ko Yahudawa ya samo asali ne daga me? Wato son zuciyar ƙari da rage addini. Annabi Isa ya zo suka ƙaryata shi, suka yunƙurin kashe shi, suka ce mahaifiyarsa ‘yar zina ce. An ce dalilin kaucewar Yahudawa, in kissar ta inganta, attaurarsu ce ta ƙone, an yi wata gobara, suka nemi attaurarsu ta rasa, wuta ta cinye attaurarsu. Sai Allah ya aiko Annabi Uzairu ya zo yana karanta ta da ka a cikinsu. Suka razana da kaifin haddasa, abin da ake ɗaukar nauyinsa a kan kayan littattafai, ake ɗaukar littattafan attaura a kan littafi saboda yawanta, sai an ɗora a jaki ake iya ɗauka, amma zo karance ta da ka suna rubutawa. Sai suka ce kai ɗan Allah ne, in ba ɗan Allah ba wanda zai iya wannan. Subhanallah, dalilin halakar su kenan in ya inganta. Kiristoci sun ce Isa ɗan Allah ne. Dalilin halakar su, bayan tafiyar Annabi Isa da kusan shekaru 100 da wani abu, aka fara samun bayyana irin su Bulus, wanda ya zo ya da'awar cewa ya yi mafarki da Annabi Isa alaihi salatu wassalam, ya ba shi sabon alkawari. Amma yadda za a gano sabon alkawarin shine duk ran da aka ya ruga da gudu a bishi, inda ya faɗi a kashe shi a gurin. Ya fi yadda a kashe shi don ya ɓata addini. Shi duk ran da kuka na fita da gudu ku bi ni, duk inda na faɗi ku kashe ni a gurin, bayan kun kashe ni ku tona wajen, za ku ga littafi. Me yasa ya sa ya kawo ƙarya a kashe shi? Saboda idan ya ce duk inda na faɗi a nan yake, za a gane ƙarya yake, shi ya rubuta. Amma in ya ce a kashe shi, kaga za a ce ya sai ba zai sai da ransa akan ƙarya ba. Ya ƙawata zance ne kaɗan daga sharrin yaudarar maƙaryata. To haka aka yi, wata ran ya fita da gudu aka bi shi, yana faɗuwa a wani guri aka kashe shi, ana tona aka samu wannan littafi. To a ciki ne aka ga ƙaryayyakin cewa Isa ɗan Allah ne, aka zo da bayanan da aka ɓata azumi, aka ɓata sallah. To daga nan ne suka halaka Kiristoci, suka zo suna cewa Isa ɗan Allah ne. Kaga sun kauce hanya. To saboda haka al'ummar musulmi su suke kan haƙiƙanin tauhidi. Su ko mushrikan Makka dalilin lalacewar su shine me? Wani mutum ne mai suna Qais, wani mutum ne aka yi Luhai, Amr bin Luhai al-Khuzai, wani mutum ne da ya taso da kyawawan ɗabi'u, an ce mutum ne mai sadaka, mai taimakon talakawa, ga kyakkyawar mu'amala tsakaninsa da mutane, ga san ayi gaskiya, ga gemu yalwatacce malam. Larabawa tun kafin zuwansa suna tafiya akan addinin Annabi Ibrahim ba matsala. Wata rana sai ya tafi daga Makka sai ya tafi Yaman. To a can Yaman, a Sham kai, ko Sham ko Yaman, ina kokonto ne, sai je ga ana bautar gumaka. Yace waɗannan gumakan me kuke da su? Suka ce ai muna kamun kafa da su ne wajen bautar Allah. In an ƙi mana ruwa sai mu roƙi gumakan su kuma su gaya wa Allah, sai Allah ya mana ruwa. Sai ya ba abin da suke ce ai abu ne mai kyau wannan, ni ma da za ku bani wani in kaiwa mutane na. Sai suka ba shi wani gunki da ake ce masa Hubal, hannunsa ɗaya a karye yake. Sai ya zo da shi Maka ya masa hannun zinare, Daga nan gurin sai kira Larabawa zuwa ga bautar wannan gunki. Shikenan sai suka ɓaci suke bauta gumaka. Tun daga nan gumaka suka fantsama a cikin ƙasar Larabawa, har sai da Allah ya aiko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya hane su da bautar gunki, ya kira su zuwa ga bautar Allah shi kaɗai. To saboda haka haƙiƙanin addinin Annabi Ibrahim shine me? Tauhidi. Kuma dan wannan tauhidin aka halicce mu. Menene dalili akan haka? Faɗin Allah madaukakin sarki: "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Ban halicci mutum da aljan ba sai dan su bauta mini. To ma'anar ya'buduni, malam ya ce me? Wa ma'ana ya'buduni yuwahhiduni. Ma'anar su bauta mini shine su me? Su kadaita ni. Ma'ana Allah subhanahu wataala bai halicci mutum da aljan ba sai dan su kadaita Allah subhanahu wataala da bauta. Me yasa malam ya fassara ya'buduni da liyuwahhiduni? Saboda bauta ba a kiranta da suna bauta sai in akwai tauhidi. Ku riƙe karatun. Duk bautar da shirka ta shiga cikinta, to ta rushe, kamar tsarki ne idan aka samu hadasi. Kana da alwala sai kai hutu, za alwalaka tana nan ko ba ta nan? Mutumin da ya hutu ya sallah, sallarsa ta yi ko ba ta yi ba? Kaga zai tashi a matsayin bai sallah ba. To duk mutumin da yake bautar Allah sai shirka ta shiga, yake bautar Allah yake bautar wani, to duk ibadar da yayi aikin banza yake. Saboda faɗin Allah madaukakin sarki: "Wa man yushrik billahi faqad habita amalu." Duk wanda ya shirka da Allah, aikinsa ya rushe. Allah ce: "Wa laqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablik la in ashrakta la yahbatanna amaluk wa la takunanna min al-khasirin." Ya Muhammad, an maka wahayi da ma annabawan da suka gabace ka cewa la in ashrakta, in ka sake kai shirka da Allah, la yahbatanna amaluk, aikin ka zai rushe, wa la takunanna min al-khasirin, kuma zaka kasance cikin asararru, ma'ana wanda za su zo ba su bauta wa Allah ba. Da haka mu gane wannan: duk mutumin da ya bauta wa Allah ya haɗa Allah da wani cikin bauta, to ran alkiyama zai zo a san wanda suka yi zaman su ba su bauta masa ba. Allah zai kalubalance shi: "Ya baka bauta mini ba?" Sai ce: "Allah, ai na bauta ma." Sai a ce: "To amma ka bata bautar taka, ta rushe yayin da kai shirka." Kun gane karatun? To shi yasa malam ya fassara ya abuduni da ma'anar me? Yuwahiduni. Kenan wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ban halicci mutum da aljan ba sai dan su me? Su kadaita ni, su bauta mini ne kadai. In ka sake ko ka bauta wani sa, to zaka je masa ne a matsayin wanda bai bauta wa Allah ba. To kaga duk wannan dalili ne akan cewa addinin Annabi Ibrahim shine tauhidi, kuma shine addinin Annabi Muhammad, kuma dan haka aka halicce mu. Shi yasa duk manzanni idan suka zo, tun da kan Annabi Nuhu alaihi salam, faɗan da suke da mutanen su akan wannan janibin ne me? Tauhidur uluhiyya. Duk manzannin da suka zo ba suna faɗa da mutane ba ne dan mutane sun yadda Allah ne mahalicci mai kashewa mai rayawa. Duk sun yadda. Mutanen Annabi Nuhu sun yadda Allah ne mahalicci mai rayawa, shi ke kashewa, shi ke azurta, shi ke talauta. Sun yadda komai nasa ne subhanahu wataala. Mutanen Annabi Nuhu alaihi salam, matsalar da suka samu shine me? Sun hada Allah da wani a wajen bauta. Shi yasa da ya zo kiran su bai ce ku yadda Allah ne yi ku ba. Me ya ce musu? Ya qaumi ubudullaha ma lakum min ilahin ghairuhu. Ya ku mutane na, ku bauta wa Allah, ba ku da wani abu bauta wanda ba shi ba. Kowane annabi in ya zo haka ne. Annabi Hud da ya zo kiransa kenan, Annabi Salih, Annabi Shu'aib, duka wannan shine. Annabi Ayyub, Annabi Musa, Annabi Isa, duka kiran da suke wa mutanen su shine su bauta wa Allah shi kadai. Ba wanda ya zo ya kira su cewa ku yadda Allah ne ya halicci sammai da ƙasai, saboda wannan babu mai ja a cikin halittu. Babu mai ja sai ‘yan kaɗan daga cikin warewar mutane irin su Fir'auna. Shi ma kuma girman kai ne. Allah ya ce wajahadu biha wastaiqanatha anfusuhum zulman wa uluwa. Saboda haka duka sun haɗu akan cewa Allah ne mai kashi, mai yin komai, kuma shi halicci komai. Amma inda matsalar take, ba su gamsu cewa Allah kaɗai za a bauta ba. Sun riƙi wasu ababen halitta daga annabawa ko mala'iku ko wasu itace, suna bauta musu da sunan cewa wannan zai sa Allah ya yarda da su. To ta dalilin wannan annabi ya yaƙe su, ya kafirta su, ya halatta jinadansu da dukiyoyinsu. Don haka tauhidi shine sirrin aiko da annabawa da saukar da littattafai. Allah ya masa rahama ya ce wa a'zamu ma amara Allah bihi tauhid. Mafi girman abin da Allah ya umarni da shi shine me? Tauhidi. Wa huwa ifradullahi bil ibada, shine kadaita Allah da bauta. Wa a'zamu ma naha anhu shirk, mafi girman abin da Allah ya hana shine shirka. Wa huwa da'watu ghairihi ma'ahu, shine kiran waninsa tare da shi. Wa dalilu qawluhu ta'ala, dalili akan haka shine faɗin Allah: wa abudullaha, ku bauta wa Allah shi kadai, wala tushriku bihi shay'a, kada ku tarayya da shi da komai. Wannan gabar da malam ya ce tauhidi shine mafi girman abin da Allah ya ba da umarni, kuma shirka ita ce mafi girman abin da Allah ya hana, gaba ce muhimmiya, ya kamata mu haɗa hankalin mu fahimce ta.
Gaba ɗaya abin nan maganar Ubangiji subhanahu wataala wacce take da alaka da aikin bayi ta kasu kaso biyu. Akwai al'awamir, akwai annawahi. In banda bayanin halal da haram, banda wannan al'awamir, al'annawahi, al'amru wan nahyu, i kaza bar kaza. To duk wani i kaza bar kaza na Allah, za mu samu mafi girman umarni da Allah ya ce ku aikata kaza shine tauhidi. Abin da ya shafi bar kaza, mafi girman abin da Allah ya ce a bari shine me? Shine shirka. Da wannan za mu gane cewa tauhidi yana sama da me? Kowace ibada. Aqimus salata wa atuz zaka. As-salatu waz zaka tana ƙasa da me? Tauhidi. Azumi yana ƙasa da me? Tauhidi. Aikin hajji yana ƙasa da me? Tauhidi. Wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a. Sai da aka fara ambatan bautar Allah sai aka ce me? Wa bil walidaini ihsana wa bidhil qurba wal jar, har ƙarshe. Wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumu uffin wala tanharhuma wa qul lahumu. To daga nan aka dinga umarni da makarimil akhlaq. Kenan mafi girman abin da Allah subhanahu wataala ba da umarni shine tauhidi. Duk wata bauta da Allah ya ce kai ƙasa da tauhidi take, saboda in ka kuskura baka da tauhidi to duk bautan ma Allah baya so. Sannan mafi girman abin da Allah ya hana na laifi shine shirka, saboda duk wani zunubi da zaka nisanta ka kame gabanka daga wani zunubi, in dai kana shirka to aikin banza kai. Dalili, Allah ya ce wa abudullaha wala tushriku bihi shay'a cikin suratul nisa. In ka karanta ayar zaka ga farko an fara umarta ka da bautar Allah, sannan aka hane ka da shirka, saboda su ne mafi girman umarni da hani, sannan aka ambaci sauran abubuwa. An gane wannan ko? Allah ya masa rahama ya ce fa idza qila lak mal usulu thalatha. To yanzu za mu shiga littafi, duk bayanin can kamar a muqaddima yake, kun gane ko? Gaba ɗaya waɗancan jawaban da malam ya yi su ne a matsayin mai muqaddima. Abinda malam yake so mu fahimta, akwai mas'alolin da wajibi ne kafin ma mutum ya fada cikin karanta tauhidi ya san su. Shine mutum ya gamsu cewa me, na ɗaya ya san muhimmancin neman ilimi da aiki da ilimi da muhimmancin da'awa. Na biyu, ya san ya kudur ya san tauhidul uluhiyya, tauhidul rububiyya da kuma mai alwala wal bara. Ya fahimci muhimmancin tauhidin kafin ya fada cikin me karanta tauhidi din. To daga nan zai fara mana bayani akan wato al-usulul thalatha din. To wannan al-usulul thalatha, kamar yadda muka ambata muku, ya ciro su ne daga hadisin Bara'u ibn Azib. Hadisin al-Bara ibn Azib, ɗaya daga cikin al-Bara'u ibn Azib, ɗaya daga cikin sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya je makabarta. Da ya je makabarta an binne mamaci, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ba su labarin yanda halin mamata yake a cikin kabari. Ana sa mutum a kabari, idan mutum mutumin kirki ne an masa wanka an sa shi a kabari, an masa likafani an sa shi a kabari, ana binnewa za a tashe shi. Mala'iku su zo su ce kaje yan uwanka sun tafi sun baka, har zai riƙa jin takun takalminsu, in ji manzon Allah. Zai riƙa jin me? Takun takalminsu. Za a masa tambaya ce man rabbuka, waye Ubangijinka? Wa man nabiyuka, waye annabinka? Wa ma dinuka, menene addininka? To waɗannan tambayoyin idan mutum mutumin kirki ne zai amsa, zai ce rabbi Allah. Bangaren annabi zai ce a ce me zaka ce game da annabin nan da aka aiko ku? Zai ce Muhammad. Menene addinin ka? Zai ce musulunci. Wani mai kira zai yi kira daga sama a ce an sadaka abdi, bawa na yayi gaskiya, ku buɗe masa ƙofa ta ku masa shimfiɗa da shimfiɗar aljanna, sannan ku buɗe masa ƙofar aljanna. Sai a buɗe kofofin aljanna, sai kanshinta da ni'imar aljanna ta riƙa sadaduwa kabarinsa. Sai Allah ya sa a faɗaɗa masa kabarinsa iya ganin sa. Malam Allah ka sa mu cikin masu rau. Iya ganin sa haka za a faɗaɗa kabarin. To kaga kabarinka duk da wannan tsukun guri ne dan tsukakke, idan ka tsaya ka ba Allah za a buɗa ma shi, ya fi wataƙila gidanku girma. Ya danganta da aikinka. An ce iya ganin mutum yanzu daga nan inda kake a ce babu gidaje, ba maki in ka ƙura ido daga nan sai ka hango har legal zaka hango, ko ba ka ba ne? Zaka iya gano ta. To kaga wani irin girma ne da mutum, a wani irin girma ne da kabarin mutum, za a faɗaɗa ma shi ga kuma ni'imar Allah aljanna ta shigo. Wani abun farin ciki da zan mana albashir da shi, ba kai kaɗai zaka rayu a kabari ba, gashi dai kai kaɗai ne a ciki. In dai ka aikata alkhairi kana cikin ni'ima, to ba kai kaɗai zaka rayu ba. Na ɗaya, aikin ka zai riƙa ɗebe makewa, zai zo ma da kyakkyawar sura. Na biyu, da yawa cikin malamai sun tabbatar da at-tazawur baina ahlil maqabir a ahlil qubur, ziyara tsakanin mamata muminai a cikin kabarinsu. Ruhi Na muminai yana haɗuwa a kabari. Kamar da gashi ma a zamani an yi abu, kowa yana cikin gidansa, muna da wayoyi kuma muna chatting a social media. To akwai hanyar da Allah zai haɗa ruhin matattu su riƙa hira, suna tattauna abubuwan duniya. Abin da yake gamsar tabbatar da haka, hadisi yana nan, Sheikhul Albani ya hassana hadisin, cewa idan mutum ya mutu, ‘yan aljanna, ‘yan uwansa muminai da suka riga shi mutuwa, za su tattaru a kansa, su riƙa tambayarsa, su riƙa cewa ina wane yake, ina wance take, shin wance ta yi aure? Allah ya masa rahama ya ce, fa idza qila lak, idan aka ce da kai, mal usulu thalathatu, menene al usulu thalatha? Ma'ana asalan addini, asali na addini, tushen addini guda uku, allati yajibu alal insani ma'rifatuha, waɗanda suka zama wajibi ga mutum ya san su. Faqul shine faqul, sai ka ce, ma'rifatul abdi rabbahu, shine bawa ya san ubangijinsa, wa dinahu, ya san addininsa, wa nabiyahu Muhammadan sallallahu alaihi wasallam, kuma ya san annabinsa Annabi Muhammad. Kaga abu ukun nan, ma'rifatul abdi rabbahu wa dinahu wa nabiyahu, su ne dai abin da za a tambayi mutum a kabari, kamar da muka faɗa. To bayan ya ambace su a dunkule, yanzu kuma zai dawo maka bayanin su bit tafsil, zai ma bayanin su filla filla. Yace fa idza qila laka, idan aka ce da kai, man rabbuka, waye ubangijinka? Faqul, ka ce, rabbi Allah, Allah ne ubangijina, allazi rabbani, wanda ya rene ni, wa rabba jami'al alamin, kuma ya rene dukkan halittu, bi ni'amihi, da ni'imominsa. Ma'anar ya rene ni, ma'ana ya bani duk abin da nake buƙata a rayuwata na ciyarwa da shayarwa da tufatarwa da lafiya, ya bani iskar da nake shaka, yake haɓaka jikina daga kankanta zuwa girma. In ne rashin lafiya, shi ke bada lafiya. Idan na yi talauci, shi ke azarta ni. In na shiga tsautsayi, shi ke kuɓutar da ni. Idan musiba ta saman, shi nake roƙo. Shine ma'anar allazi rabbani din, wanda ya rene ni, wa rabba jami'al alamin, ya rene dukkan halittu. Babu wani dan adam face yana juyawa ne a cikin ni'imar Allah. Yace wa huwa ma'budi, da haka shine abin bautata, laysa li ma'budin siwa, ba ni da wani abin bauta wanda ba shi ba. Matukar shi ya halicce ni, to shi za a bautawa. Kun gane karatun? Ba zai yi wanda bai halicce ka ba ka bauta masa. Duk wanda zaka je ka bauta wanda ba Allah ba, tambayar da za a maka, shi ya halicce ka? A'a. Shi ke baka lafiya? A'a. Shi ke azurta ka? A'a. To me yama da kake bauta masa? Kaga gidananci ne. Idan ka ce dan kusanci da Allah kake, to ubangijin kuma bai yadda ba, wala yarda li ibadihi al-kufr, bai yadda bayan sa su shirka ba. Ya tare da wutar jahannama ga wanda ya tara shi da wani. Ta za a ka nemi kusanci da Allah ta hanyar aikata abin da ya fiki? Kaga izgili kake wa ubangiji kenan. To Allah ya masa rahama ya ce, wad dalilu qawluhu ta'ala, dalili akan haka, mana dalili akan cewa Allah ne ubangiji na, alhamdulillahi rabbil alamin. Allah ya ce dukkan guda ta tabbata ga Allah ubangijin halittu, ma'ana wanda ya halicce su yake kula da al'amuransu. Wa kullu man siwa Allah alam, duk wanda ba Allah ba ne yana cikin alam. Me ake nufi da alam? Halittu.